Idan ajali ya yi kira, babu abin da ke iya tare shi, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, in lokaci yayi dole bawa ya karɓa kiran Allah. Sheikh Abubakar Giro yana ɗaya daga cikin manyan malaman Izala a ƙasar nan, wato yana ɗaya daga cikin shugabannin Izala, Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Ɗaya kuma daga cikin jajirtattun malaman Izala na faɗin ƙasar nan baki ɗaya, wanda suka tsaya kayan da nayan wajen yaɗa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a faɗin duniya baki ɗaya. Sheikh Abubakar Giro ya yi wasu maganganu wanda ya ja hankalin duniya baki ɗaya, a inda mutane suke ta mamakin kalaman nasa, a inda yake bayyana cewa zai yi tafiya, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa ya dawo zai ɗora daga inda ya tsaya cikin karatukan da yake a masallaci. Idan kuma Allah ya sa tafiyan kenan ita ce karatun ƙarshe, to yana fata malam wane zai gabatar da ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Kamar yadda za ku ji a bayanin nasa wanda ke ci gaba ban tausayi da kuma wato ainihin darasi mai girma.
Saboda ka ba za mu yi karatu ba gobe, sai a yi haƙuri, za mu yi tafiya. Idan Allah ya rubuta mu, alhamdulillah, za mu ci gaba next week. In Allah ya sa karatun ƙarshe ne, Malin Suleiman Bawa ya zo ya ci gaba da wannan tafsir. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'i. Walqat ta jefo ma fiha wata hallat, duk abin da ke cikinta ta wofintar da shi, ya fita ya je gaban Allah. Tsohon kabari da sabon kabari, watsacciyar gawa da sabuwar gawa, duka an turo ta fito bisa ƙasa domin shari'a ta Ubangiji. Ya ayyatuhal izaman baliya, ya ƙasusuwa da suka nunnuge, inna Allah ya amurukum jami'an. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wallahi. Fa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi yau har kiyama, wa naha nafsa 'anil hawa, ya hana rayuwar shi bin ra'ayi da son zuciya, fa innal jannata hiya al-ma'awa. Allah ya ce ya mishi alƙawali aljanna ita ce makomashi. Wa amma man bakhila wa sagana wa kazzaba bil husna fa sanyassiruhu lil usra.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
A yau ne za a gabatar da jana'izar Sheikh Abubakar Giro a birnin Sokoto bayan rasuwar nasa a jiya. Manyan malamai sun haɗa da Sheikh Kabiru Gombe wanda za su halarci wannan sallan jana'iza da kuma Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Jalo Jalingo. Sun kama hanya baki ɗaya zuwa birnin Sokoto domin gabatar da sallan jana'iza ga Sheikh Abubakar Giro. Duniya kenan, yau in kai ne gobe ba kai ba ne. Sheikh Abubakar Giro ya ba da wasisin cewa duk wanda ya ji labarin rasuwarsa ya wato ainihi masa addu'a, domin kuwa babban abin da ya rage gare su a wannan duniya shine su mutu su kuma zuwa ga Allah suna masu imani, kuma suna fatan ayyukansu Allah ya karɓa. Wannan shine maganganun Sheikh Malam Abubakar Giro da ya gabatar. In ba a manta ba, akwai maganganu da aka shayi akan Sheikh Abubakar Giro game da abin da ya shafi mutuwarsa, a inda ake raɗe ranin cewa Sheikh Malam Abubakar Giro ya mutu, kuma daga baya sai ta bayyana ba gaskiya ba ne. Sai gashi yau abin da ake fata kuma ya zama gaskiya, wanda kowace rai mai ɗanɗana zafin mutuwa ne, ko shakka babu bawa abin da zai gabatar na alkhairi shine mafitansa a lahira. Dukkanin mutumin da ya tsaya shiriri ta a rayuwarsa bai gabatar da abin da zai zama alkhairi a gare shi ba, ko shakka babu zai da sani, domin ko mutuwa darasi ne, takan zama darasi ga kowa da kowa. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani cikin Suratul Mulk, a inda Allah ya ce ni ne wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa, wanda Mun yi hakan ne sai don mu jarrabu mutane baki ɗaya, waye zai kyautata aiki tsakanin ku, domin kuwa mutuwa wa'azi ne, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin maganganunsa, a inda yake cewa ko wato mutuwa ta isha kowa wa'azi. Kamar yadda Annabi ya faɗa maganganunsa yake cewa ko shakka babu na ban muku wa'azuka guda biyu, duk wanda ya riƙe su ba zai bace ba, shine mai magana da mara magana. Mai magana ita ce Alkur'ani mai girma, duk wanda ya riƙe Alkur'ani mai girma ba zai bace ba. Dukkanin wanda ya riƙe Alkur'ani ya koyi da shi kuma ya aiki da abin da ke ciki, ko shakka babu ba zai bace ba. Dukkanin wanda ya lazimci tuna mutuwa, ko shakka babu lalle zai shiri mai kyau gare ta. Saboda haka Sheikh Malam Abubakar Giro yana ɗaya daga cikin malaman da suka kare da kasan nan da wa'azzuka wanda kowa ya wato ainihin saurare a cikin wayoyinsa ta hanyar karantar da tauhidi da mu'amala mai kyau. A inda babban malamin yake bayyana cewa babban burinsa a duniyar nan shine yaya za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa aikinsa. A inda muke masa fatan Allah subhanahu wa ta'ala muke fata muke kuma roƙo ya sa ayyukan malam ya zama karɓaɓɓe a wajensa. Bayan haka burin kowane mai imani shine cika da imani. Sheikh Malam Abubakar Giro an bayyana cewa a lokacin mutuwarsa ya furta kalmar shahada yayin komawa zuwa ga Allah, wanda yake nuna ya rabauta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda ya kasance ƙarshen kalmarsa shine la ilaha illallah, to ko shakka babu wannan bawa ya shiga aljanna. Wanda yana daga cikin alaman kyakkyawan ƙarshe cikawa da kyawawan ayyuka na gargari, a ga cewa kai ayyukan da kai na ƙarshe ya zama aiki na nagari, wani yana daga cikin kyakkyawan ƙarshe. Daga cikin alaman kyakkyawan ƙarshe, kamar yadda malamai ke bayyana mana, akwai mutuwa da wato ainihin jebin goshi ko kuma kalamai daɗaɗa wanda za su bayyana cewa alaman Allah ya yarda da wannan bawa. Daga cikin alaman mutuwa na wato ainihin wato kyakkyawan ƙarshe, daga ciki akwai kammala aikin alheri, bayan kammalawan kuma Allah ya karɓi ranka, wanda ana tabbatar da cewa Sheikh Malam Abubakar Giro ya gabatar da karatu ma hatta a wato ainihin sauran kwana da ya rasu, a inda wannan shine ƙarshen karatun da ya gabatar. Yi wasu jawabai game da abin da ya shafi kafa tauhidi da kuma tsayuwa akan aƙida ingantacciya. Daɗin ƙarawa ake cewa ko shakka babu malam yana ɗaya daga cikin mutanen da suke fatan alkhairi ga dukkanin kowa da kowa da kyawun mu'amala, wanda yake kusa duk wanda ya kusanci malam zai tabbatar da cewa kyawun mu'amalarsa abin koyi ne. Yana ɗaya daga cikin malaman da yake da tsananin haƙuri da mutane, dukkanin abin da zaka wa malam yana da kawaici, kuma za ka ga yana ɗaya daga cikin malaman da yake fitowa don gaske gaya wa 'yan siyasa gaskiya ba tare da ya masu fadanci ba. Ko shakka babu Sheikh Giro uba ne daga cikin uban tafiya. Ko shakka babu ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu ɗauka cikin darasin wannan malami akwai juriya wajen abin da ya shafi yaɗa addinin Allah. A inda babban malamin shi Sheikh Abubakar, wato marigayi Sheikh Malam Abubakar Giro yake bayyana cewa ba lungu da sako da basu yawata a Najeriya ba, a inda yake bayyana cewa ko shakka babu da wahala a samu nabiyansa a ƙasar nan wanda ya shiga lungu da sako domin yaɗa da'awa hatta a ƙasashen Afirka. Ya ce galibi wato ainihin ƙungiyoyin da aka kafa a ƙasashen Afirka ta Ahlus Sunna yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kafa, kama daga Nijar har zuwa wato ainihin sauran ƙasashe na Afirka baki ɗaya. Ko shakka babu wannan yana ɗaya daga cikin abin alfahari da ya kamata alfahari da shi dangane da wato ainihin wannan babban malami Sheikh Malam Abubakar Giro. Muna fata ya rabauta ya cika da kalmar shahada. Sai dai me abin da ya rage yanzu shine kowanne ya kyautata ayyukansa domin ya ga ya ƙarshen su za ta kasance, domin ko shakka babu idan mutuwa ta zo takan zama darasi ne ga wanda yake raye, shi ko wanda ya mutu ya mutu. Bayan haka Sheikh Ahmad Suleiman ya gabatar da addu'o'i na musamman zuwa ga Sheikh Abubakar Giro game da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Sheikh Ahmad Suleiman an daga cikin arramun ƙasa wanda suke gabatar da wato ainihin karatun Alkur'ani a saman mambari domin jawa manyan malama baki, ya gabatar da addu'o'i kamar yadda ya saba a duk sanda irin wannan matsaloli ya faru, kamar lokacin mutuwar Sheikh Jafar. Sheikh wato ainihin Alama Ahmad Suleiman ya gabatar da addu'o'i na ta'aziyya game da rasuwan Sheikh Jafar. Hakanan lokacin mutuwan Albani Zaria, Sheikh Ahmad Suleiman ya gabatar da wato ainihin addu'o'i a lokacin da wato ainihin Sheikh Albani Zaria ya rasu. To yanzu ya gabatar da addu'o'i wanda ya leka shafinsa zai ga wannan addu'a a inda Ahmad Suleiman da yake roƙawa Sheikh Abubakar Giro rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta masa ya rahamshe sa ya kyautata nafin bayan nasa. Ko shakka babu wannan mutuwa darasi ne ga dukkanin al'umma, kuma sannan babban rashi ne rasa wa'innan manyan malamai kuma masu wato ainihin da'awa, domin kuwa su ne ubannin tafiya. Rashin su cikin al'umma babban masifa ne. Dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa daga cikin alamar tashin kiyama akwai tafiyar mutanen kirki da kuma ɗauke ilimi. Daga cikin alamar ɗauke ilimi shine mutuwan malamai. Idan malamai suka rasu sai kuwa jahilai su maye gurbin su, su riƙa ba da fata su bace su batar, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Ko shakka babu, rashe irin wa'annan mutane babban barazana ne game da abin da ya shafi zama lafiyan al'umma da kuma wato ainihin makoma al'umma. Allah muke roƙo ya gafarta mu wannan babban malami.